Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar wannan channel mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. To alhamdulillahi, yau muna ɗauke da sirri ne wanda yake ɓangaren mata. Duk matar da take son wani namiji, ko kuma take son mutum wanda shi kuma yana wasa ko kuma ya ƙi turowa ko kuma dai yana mata yawo da hankali. To insha Allahu in dai ta yi wannan sirrin, duk rintsi duk juyin da za a yi, to insha Allahu ba wacce zai aura sai ita. Duk wacce ta dage ta yi wa mutum wannan sirri, aka sa sunan shi a cikin waɗannan manjayen, to insha Allahu ba wata magana face sai an yi wannan aure insha Allahu ta'ala. To yadda sirrin yake, ana rubuta a suratun Nasari, wato idza jaa nasrullahi wal fatah, har izuwa sura, ƙafa 9 ake rubuta ta. Kuma ana rubutawa ne a bayan mudubi. Mudubi za a samu sai a rubuta ta a bayan mudubin. Sannan kuma bayan an rubuta ta, sai a zo a rubuta ita kuma wannan aya ta fankihu ma ɓaba lakum minan nisa'i. Ita kuma ƙafa 3 ake rubutawa. Kuma waɗannan munjaye guda 3 da muka buɗa, sunan mutum ake sa, wanda ake so a aura shine ake sa sunan shi a ciki. To idan an sa sunan shi a ciki, shikenan sai a wanke. Idan an wanke sai a samu turaren bakadisu. Shi sunan shi kenan bakadisu, da kuma duhunul ijaba. Su ne ake haɗa su sai a zuba su a cikin wannan rubutu. Idan an zuba a cikin rubutun nan, sai a bari kamar da daddare, yauwa in dare yayi kafin a kwanta, shikenan sai ta samu ta wanke kanta da wannan rubutu. To insha Allahu in dai an yi wannan so ɗaya ma in aka ya isa. Insha Allahu. Idan mace tana da abun nan, mutum irin mai taurin nan, shine ake yi kamar sau 3, bayan kwana 3 a ƙara yi, bayan wata kwana 3 a ƙara yi. Wato kamar dai sau 3 kenan insha Allahu. Amma in aka yi sau ɗaya ma ya isa. Dan mu dai mafi yawanci sau ɗaya muke, sai kuma a ga Allah ya kawo yadda za a yi abun ya tabbata. To insha Allahu wannan sirri mujarrabi ne. Kawai dai ƙoƙarin da za a yi shi wannan turare bakadisu da kuma duhunul ijaba, a tabbatar an samu mai kyau insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara cikin dukkanin lamuranmu. Alhamdulillah, masha Allah.